أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin makara. Makara dai da muka sani, wadda a da Larabci ana kiranta banatu na ashin. Ga abin da Sha Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 26, babul alif babul ba'i, yake cewa duk wanda ya mafarkin makara a cikin mafarkinsa, lalle yana nuna haɗuwa zai da wani namiji a wanda idan mutum ya yi mafarkin makara ta faɗi, to lalle wani namiji maɗaukaki zai faɗi a wannan gari ɗin ko a wannan unguwa ɗin. Ma'ana rasuwa ce za a yi na wani babban mutum, ko dai ya zama mai kuɗi, ko ya zama malami, ko na basaraki. Wanda ya zamanto ya yi mafarkin makara a cikin mafarkinsa, lalle sai a duba a ga sunansa. Idan sunansa ya yi daidai da a fassara sunan da alkhairi, ko farkon sunan ko tsakiyar sunan ko ƙarshe, kamar yadda yake a ƙa'ida, to lallai mai yiwuwa ƙila haihuwa za a yi mai, haihuwa na ɗa namiji, ko kuma aure zai samu, saboda abin da lafazin ya taro na an ce banatu na ashin, to kaga kila haihuwa zai yi, kuma haihuwa ba a yin ta sai da aure. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.